Sheikh Ali Larijani wani sanannen mutum ne daga ƙasar Iran wanda ya fice a matsayin ɗan siyasa mai ilimi kuma mai faɗa a ji da ya kasance ya riƙe muƙamin ƙololuwa a matsayin sakatare na harkokin tsaron ƙasar. An haifi Ali Larijani a ranar 3 ga watan Agustan shekarar 1958 a birnin Rajaf na Iraki. Iyayensa da kuma iyalansa sun kasance mabiya mazhabar Shi'a. Larijani yana da digiri a fannin falsafa daga Jami'ar Tehran. Bayan haka ya yi karatu a Jami'ar Imam Sadiq, inda ya samu digirin digirgir a fannin ilimin falsafa da kuma addinin Islama. Ya yi ayyuka daban-daban a fannin siyasa. Ali Larijani ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa a cikin Iran, wanda ya riƙe muƙamai daban-daban a cikin gwamnatin ƙasar. A shekarar 2008, Larijani ya zama shugaban Majalisar Dokokin Iran, wato Islamic Consultative Assembly. Wannan muƙami ne mai matuƙar muhimmanci a cikin tsarin mulkin Iran, inda ake duba shi a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin siyasa a ƙasar. Kafin ya zama shugaban majalisar, Ali ya yi aiki a matsayin ministan sadarwa daga shekarar 2005 zuwa 2008 a cikin gwamnatin Mahmoud Ahmadinejad. A cikin shekarar 2013, Larijani ya kuma tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa na Iran, amma bai yi nasara ba. Ya tsaya daga cikin jerin masu neman muƙamin shugaban ƙasa. Ya yi ayyuka daban-daban a fannin diflomasiyya da tsaro. Larijani na da ƙwarewa a harkokin tsaro da diflomasiyya. Ya kasance daga cikin manyan 'yan siyasar da suka jagoranci tattaunawar nukiliya tsakanin Iran da sauran ƙasashe a cikin lokacin da aka ɗau shekaru ana fafatawa. A cikin shekarun farko na tafiyar da shirye-shiryen nukiliyar Iran, Larijani ya taka rawa sosai wajen tsare-tsare da kuma tattaunawar diflomasiyya tsakanin Iran da wasu ƙasashen duniya. Baya ga wannan gwagwarmaya, ya kuma riƙe wasu muƙamai a cikin kamfanoni da harkar kasuwancin ƙasar da kuma bankuna, wanda ya ba shi damar gina ilimi a cikin harkokin tattalin arziki da kuma gudanar da aiki a matakin ƙasa da ƙasa. Yana ɗaya daga cikin masu ra'ayin goyon bayan harkokin kasuwanci na duniya, duk da cewa yana da ra'ayi mai kyau game da inganta sojoji da tsaro a cikin ƙasar Iran. Ya kasance jagoran shahararrun matasa 'yan siyasa a Iran, kuma yana da matuƙar shahara a cikin ɓangaren kimiyya da ilimi a cikin ƙasar. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka shahara game da shi shine ƙirƙirar dandalin tattaunawa da 'yan siyasa daga sauran ƙasashen duniya da kuma kawo sabbin hanyoyin magance matsalolin siyasa da tattalin arziki. Ali Larijani ya fito daga babban gida da kuma zuri'a mai ƙarfi. Mahaifinsa, Ayatollah Mirza Hashim Amoli Larijani, yana daga cikin manyan malaman mabiya mazhabar Shi'a a ƙasar Iran. Iyayensa da kuma sauran iyalansa sun shahara a cikin ƙasar Iran, tare da wasu daga cikin 'ya'yansa suna riƙe da wasu manyan muƙamai a cikin gwamnatin ƙasar. Ya kasance mutum mai matuƙar tasiri da ba da gudunmawa a cikin harkokin siyasa da zamantakewa a Iran, kuma yana ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙasar. Sai dai wasu rahotanni da ke fita a wannan lokaci na nuni da cewa bayan lugudan wuta da harin Isra'ila da Amerika Iran ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Ko da dai har yanzu hukumomin ƙasar ta Iran ba su tabbatar da wannan rahoton mutuwar tasa ba. Kafin ga wannan gaba dai, bayan harin Isra'ila da Amerika a Iran, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar jagoran gwamnatin addini ta ƙasar Ayatollah Khamenei, na cikin abubuwan da suka fi ɗaukan hankali, wanda kuma suka ba da damar ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Iran da Amerika haɗin gwiwa da Isra'ila. Shazali Sale Farawa, AMC Hausa.
AMC Hausa, hasken al'umma.